Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ta bari mu gyara mistake ɗin mu a Turanci. Idan wani ya zo ya ce maka, "Do you understand?" Me za ka ce masa? Kada ka sake ka ce masa, "Yes, I understand." It is wrong. Sai dai ka ce, "Yes, I understood." Wato ma'ana, eh, ka riga da ka fahimta. Sai kuma mistake na gaba. Yaya za mu yi amfani da kalmar "Do you understand" and "Did you understand"? "Do you understand" za ka ce shine kawai ka fahimta. Wannan simple ne, ka fahimta a Hausa. Sai kuma "Did you understand" means shin ka fahimta? Wato in muna amfani a Hausa da shin ka fahimta ne yayin da muka gama faɗa wa mutum komai abin da muke so mu gaya masa, sai muka ga yana wane wani, za mu ce, "Shin ka fahimta kuwa?" To shine idan ka gama gaya wa mutum, ka ga alamun uwa bai gama fahimta ba, za ka ce masa, "Did you understand?" Ka fahimta kuwa? Ina fata dai kun fahimci me bambancin da yake tsakanin "Do you understood" and "Did you understand?" Thank you for learning with me.